الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu dare ne na Talata, 22 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 5 ga watan Oktoba, shekara ta 2015. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ibn Taimiyyat al-Harrani a Dimashki Abul Abbas alaihi rahmatullah, da muke cikin wannan littafi mai suna Rijalul Fikar wadda fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muke ambatawa ne a duk sanda muka zo za mu dasa daga inda mu kwana a cikin tarihin wannan jajirtaccen malami, malamin musulunci, tsayayyen jagora, soja daga cikin mujahidai da suka tsayi wajen kare addini da kuma al'umma da kiyaye mutuncin jama'a da dukiyoyinsu. Mukan ce tarihin Ibn Taimiyya tarihi ne da ke bukatan a bi shi daƙin-daƙin, a bayanai gamsassu dangane da shi, domin akwai abubuwa da dama na ɗaukan izina da ya kamata al'umma su ɗiba a cikin tarihin Shekul Islam. A ƙashin gaskiya, in ana bayanin Ibn Taimiyya, mutane ɗauka suke kaman wani malamin islamiyya ne Ibn Taimiyya, ko kaman wani limamin wani masallaci ne, ko kaman wani malami mai wa'azi ne a wani lungu, ko haka dai mutane suke cin da an ce malami ne. Su kuma mutane ba su taɓa ganin malami ba, kun gane, ba su san malamai ba. Suna ɗauka duk wanda ya zo ya ce masu shi malam ne, sun ɗauka malam ɗin ne da gaske, ba san malamai ba. To dole ne a tsaya a fayyace wa mutane wane ne Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah maraukin sarki ya gafarta mashi. To mu duka dai mun san abin da ya faru lokacin da Ibn Taimiyya al'amari ya rincaɓe, ya fito daga cikin garin Dimashku. A lokacin mutane suka ta yawo da tsegumi da 'yan gulmammaki cewa ya hana mutane guduwa, shi gashi zai tsere. An gane? Dama ire-iren waɗannan 'yan tsegunguma ba ka raba shi da bakin mutane waɗanda suke gama gari, za su ta faɗin abubuwa cin da dai kai baka mallaki bakinsu ba, bakinsu nasu ne, abin da suka so faɗa za su faɗa. Amma shi kuma Ibn Taimiyya ganin ya to ya fita bayan gari ya je ya ƙara sa ma sojojin musulunci da shugabannin musulunci jajircewa da kuma ƙaimi akan abin da suke na yaƙan maƙiya, shi ya fi mai da ya zauna ya ta wa'azi na surutai a cikin gari. Amma su ko mutane inda suka waiwaya daban, suna cewa inna ma haraja hariban, ai ya fita ne don ya tsere. Fahasalar lauma min ba'adin nasi, nan Ibn Taimiyya ya fuskanci zargi daga wasu daga cikin jama'a. Da wannan ne so da dama nakan gaya wa mutane da cewa su bar damuwa ɗin in sun ji ana amfani da kalmomi na zargi akan wani malami. Tuntuni wannan ya samo asali ai, duk irin waɗannan 'yan tsegunguma da waɗannan 'yan zarge-zarge na ƙarya.
An yi ma annabawa da manzanni da yawa. Kun gane? Har sai da Allah ya kai na jan kunnun mutane, ya ayyuhal lazina amanu la takunu kallazina azaw Musa. Kakku zama kaman waɗanda suka cutar da Annabi Musa. An mai abin da ya cutar da shi ta hanyar magana ko aiki. Fa barra'ahu Allahu mimma qalu. Ba wanda ya iya kare Annabi Musa duk garin Banu Isra'ila sai da Allah ya kawo mai agaji. Amma yau ka fara da'awa, kowa ka ƙure mai gudu, wai ka ce wai ba za a yi ma ƙarya a zarge ka, a ci mutuncin ka, ɓata ka ba. Waye kai wai? An gane? Kai ne awa. Dole ne ka haƙura da waɗannan abubuwa, saboda wannan shine sunnan su, abin da za su iya kenan. Ba su da abin da za su iya da ya wuce wannan. To wajibinka ne ka bar su su samu su ɗan sarara ta hanyar yin irin waɗannan abubuwan da in ba su tuba ba suka mutu zai zama sanadiyyan ɗaukan nauyi su zauna da shi a gidan wuta bayan da ka iya. Ba irin ɓatancin da ba a annabawa ba, sun shiga cikin jarabawoyi iri-iri. Yanzu ga Ibn Taimiyya cewa ake tserewa zai yi. Duk abin da ya a baya an manta fa, an gane? Waye yanzu kuma wai Shehul Islam ne zai gudu? Wane mutum? Ku zo ku ci. Walam ya adu linnasi shugulun ghaira su'udi ilal ma'adin. A wannan lokaci a cikin garin Dimashku ba abin da ya fi wa mutane mahimmanci ya shagaltar da su. Duk unguwan da ka karkada ka je, face za ga mutane suna hawa kan manarori ne, inda ake hawa ake kiran sallah, da duk wani gini mai tsayi da duk wani dutse mai tsawo, to nan mutane suke zuwa su hau. Yanzuruna yaminan wa shimalan, suna leƙawa suna hangen dama da hagu. Fataratan ya na wani lokaci su waɗancan wanda suka hau sama suna 'yan leƙe-leƙe, za ka ji suna cewa ra'aina gabaratan, mun hango wata irin ƙura ta turnuƙe sama. Fayakhafuna an takuna minat tatar, to tsoro suke ji kada fa wannan ƙura da ta taso ya zama ta tarawa ne suke dab da shigowa gari. Wa yata'ajjabuna min aljaishi ma'a kasratihim, a wani lokaci kuma sai su riƙa ba da labari ga bataliyoyin sojan gwamnati nan, so kuma sun ɗibi jiki sun tinkari inda aka hango wancan ƙura. Kuma wannan abin sai ya riƙa ba mutane mamaki, yana burge su irin yadda sojojin suke da yawa, wa judati iddatihim, da kuma irin kyawun tattalin kayan fada, wa adadihim, da yawan su, aina zahabu, wa ina suka tafi ne? Sun yi nan sun nauza sun tafi can, an jima kuma sai a ga ƙura ta kaɗo. To ina waɗannan sojoji suka tafi? Ko tafiyan da suka yi har an kakkashe su ne, duk da yawansu da tarin kayan aikinsu? To wannan kuma sai ya ƙara sa tsoro da razani a cikin zukatan 'yan ƙasa. Fala yadruna ma fa'ala Allahu bihim, shin da sojojin sun wuce su ba su san me Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara ya hukunta a kansu ba. Tserewa suka yi, kashe su ne aka yi, duk da wannan yawa nasu da tarin kayan aiki nagartattu, to menene ya faru? Wa kullu shaksin kana yanzuru hukumar qada'i fihi, kowane mutum ya koma ya ji da kanshi, yana sauraron wani irin hukunci ne da Allah maɗaukin sarki zai mai wanda ya ƙaddara. Shin zai tsira ko ba zai tsira ba? Za a kawo gare shi wahala ko zai samu kuɓuta? Kowa yana tunanin ainal mafar. Wa yufakkaru fi ma idza waqa'atil harbu am la. Dukkanin mutanen gari kowa tunani yake yi, to fi ma idza waqa'atil harb, shin yaƙin nan ma zai faru a yi shi?
Amla koko Allah maɗaukin sarki zai masa ta gomashin abin da ya masa a baya ne, ya kora makiya ba tare da an buga ba? Wa iza waqat, idan Allah ya kaddari yaƙin ya faru, faman yantasir, wane ke da nasara, tatar ko hukuma? Wa izan hazamal jaishu, tunani yana ta yawo a cikin zukatan mutane, idan aka yi wannan yaƙi sai sojojin gwamnati aka yi nasara a kansu suka watsi, la Allah, malice kar Allah ya sa aka yi faru. Suna wannan tunanin, amma a lokaci ɗaya kuma suna addu'a kar ma Allah ya ƙaddara haka ya kasance. Fama za sa ya kunu masirahum? To idan aka watsa sojojin hukuma, to su mutanen gari ya makomansu zai kasance? Wa man yahami anfusahum? To